Haɗin gwiwar tsaro tsakanin Amurka da Najeriya ya taimaka wajen ceto rayuka masu yawa a yankin Arewa maso Gabas. Kalaman mataimakin jakadan Amurka a Najeriya, Keith Heffern kenan, inda ya bayyana hakan a wani taron bikin cika shekaru 250 da samun 'yancin kan Amurka, wanda aka gudanar a ofishin jakadancin ƙasar da ke Abuja. Heffern ya ce haɗin gwiwar da ƙasashen biyu ke yi wajen yaƙi da ta'addanci a yankin tafkin Chadi da Arewa maso Gabas ya taimaka wajen kare al'umma da kuma dawo da zaman lafiya a wasu yankuna. A cewarsa, wannan haɗin gwiwa abin alfahari ne ga Amurka kuma za ta ci gaba da ƙarfafa dangantakarta da Najeriya a fannin tsaro. Haka zalika, ya kuma bayyana cewa dangantakar ƙasashen biyu ba za ta tsaya kan harkokin tsaro kaɗai ba, domin yanzu an ƙara mai da hankali kan kasuwanci da zuba jari. Ya ce Amurka na kallon Najeriya a matsayin muhimmiyar abokiyar hulɗa ta kasuwanci, ba wai ƙasar da ke karɓar tallafi kawai ba. Ya kuma ƙara da cewa ana sa ran nahiyar Afirka za ta kai adadin mutane biliyan 2.5 nan da shekarar 2050, kuma Najeriya na da muhimmiyar rawa wajen bunƙasa tattalin arzikin nahiyar. Jaridar Daily Trust ta ruwaito jakadan ya ce haɗin gwiwar kasuwanci, fasaha da zuba jari tsakanin Amurka da Najeriya zai samar da ayyukan yi, bunƙasa masana'antu da ƙarfafa tattalin arzikin ƙasashen biyu. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.